Duniya. Shalkwatar tsaron Najeriya ta tabbatar da cewa lallai wasu hafsoshin sojin ƙasar sun so su kifar da gwamnatin Bola Tinubu. A Kenya za a tumi faston nan da ya yaudari mabiyansa sama da 400 suka kashe kansu a kan ƙarin mutuwar wasu mutane 52. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana fargabar ɓacewa ko kuma mutuwar ɗaruruwan mutane a tekun Mediterranean a ƙoƙarinsu na zuwa nahiyar Turai. To ga labaran kamar yadda suke. Shalkwatar tsaron Najeriya ta tabbatar da fuskantar yunkurin juyin mulki ga gwamnatin ƙasar a kwanakin baya, wanda ta ce ta gano hakan ne bayan tsananta bincike kan wasu jami'anta da ta zarga da rashin da'a, inda sakamako ya tabbatar da cewa tabbas sun yi shirin kifar da gwamnatin ƙasar. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Tun a watan Oktoban 2025 ne shalkwatar tsaron Najeriya ta sanar da kame wasu manyan sojoji 16 bayan zargin su da saba dokokin aiki. Kuda yake a wancan lokaci ta ki amsa zargin cewa sun yi shirin kifar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ne. A wancan lokaci wata kafar labarai a Najeriya ta rawaito cewa sashen tattara bayanan sirri na ƙasar ya kame sojojin masu mukamin daga kyaftin zuwa birgediya janar su 16 lokacin da suke gudanar da wani taron sirri kan shirin kifar da gwamnati. Sai dai a wancan lokaci daraktan yaɗa labarai na shalkwatar Birgediya Tukur Gusau ya yi watsi da zargin. Sai dai da yake karin haske kan lamarin a jiya Litinin, Manjo Janar Sama'ila Uba ya ce bayan dogon bincike irin na soji kan jami'an su 16 ya tabbata cewa suna kitsa shirin kifar da gwamnatin ta Najeriya ne. A cewar Manjo Sama'ila Uba, mutanen su 16 za su gurfana don amsa tuhuma kan wannan zargi bisa tanadin dokokin aikin soji na Najeriya.
Haila yau Najeriya, wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun kaddamar da wani sabon hari a ƙauyen Tashar Kuturu a garin Jangebe da ke ƙaramar hukumar Talata Mafara a jihar Zamfara, inda suka yi awon gaba da ɗimbin mata da yara tare da lalata dukiya. Rahotanni sun ce maharan sun kutsa ƙauyen ne da asubahin ranar Litinin, inda suka haddasa rudani da tsoro a zakatan al'ummar yankin. A hukumance gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya bayyana shigarsa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, har ma yake cewa daga yanzu babu wata biyayya da ta wuce muradan Kanawa da jihar Kano. Tsohon gwamna Ganduje ne dai ya karɓi gwamnan a wani biki da aka yi a fadar gwamnatin jihar kan idon wakilinmu Abubakar Isa Dandago, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Da za mu ci gaba da sama muku ingantaccen tsaro.
Gwamna Abba Kabir kenan lokacin da yake bayyana shigarsa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya a hukumance a wani biki da aka yi a fadar gwamnatin jihar.
Shin ya kamata mu zauna a lokacin duhu kowa ya zama makaho? Saboda haka muka ga ya dace. Wannan shine rana da za mu zo mu haɗe.
Waɗannan kalamai na gwamna Abba Kabir dai su ne suka zamo ababen tattaunawa, lura da yadda ƙarara ke nuna babu wata biyayya da ta wuce muradan al'ummar jihar Kano. Tsohon gwamna Ganduje ne da ya karɓi gwamna Abba Kabir har ma yake cewa.
Muna yi maka barka da zuwa, kuma muna yi maka jaɓɓama. Abinda muka gaya maka shine jam'iyyar APC babu rigima a cikinta.
Wani abu da ke ɗaukar hankula dai bai wuce yadda mutanen da ke zafin neman kujerar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar ta APC ba, irin su Sanata Barau Jibrin, suka bayyana janyewarsu ga gwamna Abba Kabir. Kuma hakan ce ta sanya ni na ji daga gare shi, shin ko ina dalili?
Na farko, haɗin kai muke samu bashi aiki don ya samu kwanciyar hankali da sukuni. Da gwamnan Kano ɗan APC ne tun daga farkon fari, ba ma zan ce zan takara ba. Amma tun da ya zama ɗan jam'iyyar mu, dole mu bashi dama, mu bashi haɗin kai ya aiwatar da abubuwan da yake son aiwatar, saboda yanzu ya zama sabo ful a leda.
Yanzu haka dai kallo zai koma tsakanin ɓangaren tsohon gwamna Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ne da na gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf da kuma sabon mai gidan nasa Abdullahi Umar Ganduje, lura da yadda aka ja zaren. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.
To a yau akan siyasar Najeriya, jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta yi watsi da rahotannin da ke cewa akwai yiwuwar sauya mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima da wani daban idan lokacin zaɓen shekarar 2027 ya yi. Tana mai bayyana ikirarin a matsayin wanda babu gaskiya a cikinsa. A Kamaru ana ci gaba da alhinin rasuwar shugaban ƙaramar hukumar Galim da mai ɗakinsa da kuma 'ya'yansa biyar bayan tashin wata gobara a gidansa da ke lardin Adamawa a daren Asabar ta gabata.
Kamin faruwar wannan ibtila'i, shugaban ƙaramar hukumar ya shiga wani sasanci tsakanin jami'an tsaro da matasa da ke haƙar ma'adinai, lamarin da shi ma ya yi sanadiyar mutuwar mutane huɗu. Saboda haka wasu ke alakanta gobarar da siyasa. Gwamnan Adamawa Kiladi Tagweke Bukar ya ce bincike ne kawai zai gano musabbabin faruwar abin. Ga abin da ya shaida wakilin Mulir Wani Shehu.
Sous-préfet n'a pas.